Ka zo ka rosa masallaci ko ka ƙone, muna zaune muna dubin ka. In kan ka gama da mu mun mutu, wannan ga masallaci nan ka kashe ko ka ƙone. Amma muna da rai, wallahi masallacin ga gani nan bari nan, ba ka iya komi da masallacin ga. Ya tsone maka ido, ya hana ka bacci, ya sa ka ciwon kai, ya sa ka ciwon ciki, ya sa ka tunane, ya sa maka hawan jini, sai dai ka mutu akan masallacin ga. Wallahi kana gani ne nan, kana bari ne nan. Yadda masallacin Shehu da na Bello ba su rosuwa, wallahi masallacin ga bai rosuwa. In ko kana iya roshe masallacin ga, to fara roshe masallacin Shehu da na Bello sannan ka yi wannan. Amma wallahi da kasan baka rosa masallacin Shehu ba, baka rosa masallacin Bello ba, ba kona su ba, wallahi masallacin Luko bai konuwa, bai konuwa, bai rosuwa. Kuma bakin cikin ka kullum gaba ya kai. Kullum masallacin ga ƙara jama'a Allah kai masallacin ga. Ka zo ba in ka zo juma'a uku sun ka hurce ka dawo sai ka ga bambanci. Haka ne ko ba haka bane? Eh, kullum ganin bakin huskoki kakai waɗanda baka saba da ganin su ba. Ai Allah ne ke gargaɗo su. Amincewa da abin da ake kira shi yasa suke tururuwa suna tahowa. Ka dubi wa'azozinmu, yadda Allah ya ɗaukaka wa'azozinmu a yau. Ko ina gayyata wa'azi aka yi muna, ko ina layi layi na wa'azi da ake neman mu wa'azi sun yawa, da cikin gari da ma ƙauyuka. Don sun gamsu da abin da ake cewa, sun gamsu da da'awar. Kai an nan takwalce ba gane ta ba, kana fama da raggan banza da ga kanka. To duk wanda bai da sunna, duk abin da ya sa ai aikin banza ne. Ka samu wani sarki na gargajiya inda aka mace-mace a wuri ne, wai mutum, wai mu ne ai duk wuri guda, wai masallacin Mabera kawai na ake zuwa nan, kulle-kullen da aka yi duk ya ƙare akan shi, duk tunani ya ƙare akan wannan masallacin. Sarakunan gargajiya masu haɗa da sunnan manzon Allah, masu haɗa da addinin musulunci, babu abin da ya tsone musu ido in ba musulunci ba. Wai masallacin ga coci-coci waɗanda a cikin garin ga baka iya ƙirga su. Cocin da a Sokoto ta yi masallatan Sokoto yawa, amma baka damu da ko guda ba. Masallacin gade ka damu da shi. Ka sa kanka inuwa, ka hutar da kanka, ko ka wahalar da kanka ko ka hutar da kanka, ba cin nasara ka kai ba, ka huta. Allah madaukakin sarki ce qul du allazina za'amtum min dunihi la yamlikuna kashfa durri ankum wala ta'wila ulaika allazina yad'una, waɗannan da masu kira suke kira, waɗannan da mushrikai suke bauta ma, yabtaguna ila rabbihim alwasila, su fa neman wasila suka zuwa ga ubangiji su. Menene wasila ya jama'a? Aikin ƙwarai da ke kusantar da kai ga Allah. Su wa bincike ɗaya suka su samu mi a sunna annabi, mi a aikin ƙwarai wanda Allah ya da shi, mi za kai ka samu kusanta ga Allah. Su iyaka tunanin su kenan da ƙoƙarin su. Kai ko kana nan kana kiran su, kana neman kusanta zuwa gare su. Ayyuhum aqrab, wane ne cikin su zai samun kusanta ga Allah? Kowa ne ma ya kai, kowane su nema ya kai zai shine mai kusa ga Allah. Wa yarjuna rahmatahu, kuma suna fatan rahama Allah. Yadda kuke fatan rahama Allah, in kuna fatan ta haka nan suka fatan rahama Allah. Wa yakhafuna azabahu, kuma suna tsoron azabar Allah. Inna azaba rabbika kana mahzura, lalle azabar ubangijinka ya kasance abin tsoro. Wannan aya malamai suna magana akan mita sabka. Wasu suka ce ta sabka ne daga waɗannan akan waɗannan da ke kiran Isa, masu kiran Uzairu suna bauta mai, masu kiran sauran mutanen kirki, suna kiran mutanen kirki suna bauta musu. To su aya ta sauka game da su.
In ka kira Isa, Isa neman yake abin da zai kusantar da shi ga Allah. In ka kira Uzairu, Uzairu neman yake mi zai iya kusantar da shi ga Allah. Ko ko a'a, wasu mutane ne da ke bauta aljannu, suna mushrikai, aljannun sai sun ka musulunta, su ko ban san sun musulunta ba, sai sun ka ci gaba da bauta musu. Shine Allah ka gaya musu, to waɗannan da kuke kira yanzu sun musulunta, sun fa bi kusanta suka ga Allah, ku ko kuna nan ba ku bar bautar su ba. Mala ya ce qala ta'ifatun min as-salafi, wasu ɓangaren jama'a daga cikin salafawa suka ce, kana aqwamun, wasu mutane sun kasance yad'unal mala'ikata, suna kiran mala'ikun Allah, wal anbiya'a, suna kiran annabawan Allah, wal masiha, suna kiran Annabi Isa, wa Uzair, suna kiran Uzairu, wa ghairahum wa ghairahum, da sauransu. Fana Allahu an zalika, sai Allah ya hana daga haka, ya ce ba a kiran kowa in ba Allah ba, ku dawo ga Allah shi kadai. Wa akhbara ta'ala, sai Allah ya ba da labari cewa anna ha'ula'i, waɗannan da kuke kira ɗin nan wa mala'ikun nan da kuka kira, annabawan nan da kuka kira, Annabi Isa nan da kuke kira, Uzairun nan da kuke kira, sauran mutanen kirkin nan da kuka kira fa, to dukansu fa yarjuna rahmatallahi, rahama Allah suke nema. Su fa son suka samu rahama Allah ba. Su ba wanda suke kira in ba Allah ba, ba wanda suke bauta in ba Allah ba, shi kadai rahama Allah suke nema. Wa yakhafuna azaba, kuma suna jin tsoron azabar Allah. Wa yataqarrabuna ilaihi, suna neman kusanta zuwa ga Allah. Kowane su nema yake, yabtaguna ila rabbihim alwasila ayyuhum aqrab, kusanta suke nema ga Allah ta hanyar yi ma Allah da'a. Wa annahum la yamlikuna kashfa durri, sannan kuma ku sani su waɗannan da kuke kiran nan, mala'ikun ne, annabawan ne, salihan ne, waliyan ne, la yamlikuna kashfa durri, ba su iya kuranye cuta, su jaye cuta, an da'ina, daga waɗannan da ke kiransu, ba su iyawa. Don haka wala tahwilahu, kuma kamar yadda ba su iya jaye cutar gaba ɗaya, kuma ba su iya canza mai wurin zama, juyar da shi, anhum, daga gare su. In Allah ya jarabe ka da cuta, to fa su ba za su iya juya cutar nan daga gare ka su mai da ita ga waninka ba, su juye shi da gare su zuwa ga waninsu, ba su iyawa. Wa qad ta'ala, haƙiƙa Allah ya faɗa, ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu alkitaba wal hukma wan nubuwata thumma yaqulu lin nasi kunu ibadan li min dunillah walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun wala ya'murukum an tattakhidhu almala'ikata wan nabiyina arbaba ayamurukum bil kufri ba'da idh antum muslimun. Allah ya ce ma kana li basharin, ba shi yiwa ga wani mutum, daɗa kowane irin mutum ne, an yi utiyahu Allahu kitaba, Allah ya bashi littahi matsayin yana annabi, ko Allah ya bashi ilimi matsayin mallamin addini, ya bashi ilimin littahi, ya sanar da shi alkur'ani, wal hukuma, ya bashi sanin hukunce-hukunce, wan nubuwata, Allah ya bashi annabci, shi annabin Allah ne. Sun mai ƙolo lin nasu kunu ibadan li, sannan ya ce mutane ku zo ku bauta mini, ya ce a zo a kira ni. Bai yiwa annabi ya ce a bauta mai maimakon ya ce a bauta ma Allah. Ba yiwa ga kowane mutum ya yaga min dunillahi, koma da bayan Allah. Walakin kunu rabbaniyina, sai dai abin da yake cewa, yana cewa ku zama bayin Allah masu bautar Allah, ku zama bayi masu bauta ma Rabbu.
Mansubu ila rabbi, rabbaniyyin. Bima kuntum ta'lamun, bima kuntum tu'allimuna alkitaba, saboda karantar wadda kuka yi littafi, kuka karantar da alqur'ani, kuka tafsirin alqur'ani. Me ya kamata ku ce mutane? Ku zamo bayin Allah, ba ku zamo bayina ba. Wa bima kuntum tadrusun, kuma saboda abin da kuka kasance kuna darasi, kuna karatu, ga ku kuna ta karatun alqur'anin Allah, kuna ta karatun hadisan manzo Allah na tauhidi. Ai bai yiwa ga duk mutumin da haka nan ya ce a zo a bauta mai, sai dai ya ce a bauta ma Allah. Wala ya'murukum, wala ya'murukum, kuma Allah bai horon ku an tattakhizul mala'ikata, Allah bai horon ku ku riƙi mala'ikun Allah arbaban, ku riƙi mala'ikun Allah wan nabiyina da annabawa arbaban, iyayen gida. Allah bai horon ku cewa ku bauta ma annabawan Allah. Allah bai horon ku ku bauta ma mala'ikun Allah. Don haka bautar da kuka yi ma mala'iku da bautar da kuka yi ma annabawan Allah ba fa Allah ya hore ku kai ba. Kiran da kuka yi ma manzon Allah da Annabi Isa da sauran annabawa ba fa Allah ya hore ku kai ba. Allah bai horon ku da wannan. Wala ya'murukum, wala ya'murakum an tattakhidhul mala'ikata wan nabiyina arbaba. Allah bai horon ku ku riƙi mala'iku, kuma Allah bai horon ku ku riƙi annabawa arbaban, alloli, ku rinka bauta masu, ku rinka ba su sifohin Allah, ku rinka ba su sifohin.